Kuna da labarin shugaban jam'iyyar PDP ya kai ƙara gaban Donald Trump?
I want to call on President Trump.
Ina son kira Donald Trump.
What is at stake
Abin da yake faruwa ba wai kawai iya kashe Kiristoci bane a Najeriya. Ya kamata ka zo ka ceci dimokuraɗiyyar Najeriya, saboda dimokuraɗiyyar Najeriya tana cikin barazana. Ya ce dukkanin ƙasashen da suka ci gaba da suke da ƙarfi cikin dimokuraɗiyya da su zo su ceci Najeriya, su ceci dimokuraɗiyyar Najeriya. Na kasa fahimta a ce minista mai ci zai dinga jagoranta 'yan ta'adda. Ga waɗanda ba san wane ne wannan ba, wannan shine Tanimu Turaki, shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Kamar yadda kuka ji bidiyon sa na trending a social media, yana faɗin cewa yana so ya kira ga shugaban ƙasa Amurka, wato Donald Trump. Ya ce abin da ke faruwa a Najeriya fa ba fa magana ce akan kawai maganar kisan gilla ta Kiristoci da ake yi ba. Ya kamata ya zo ya ceci dimokuraɗiyyar Najeriya. Sannan ya ci gaba da cewa fa dimokuraɗiyya tana cikin barazana a halin yanzu a Najeriya. Sannan ya ƙara da cewa ina kira ga dukkanin waɗanda suke da ƙarfi ko kuma wanda suke da cikin wannan dimokuraɗiyyar da su kawo ɗauki, domin dimokuraɗiyyar Najeriya tana halin durƙushewa. In taƙaice muka ci gaba da bayaninsa da cewa fa shi fa ya ma kasa ganewa ta ya za a ce minista mai ci zai zo ya dinga leading ɗin, ma'ana thugs a yanda yake faɗa. Ma'ana jagorantar 'yan ta'adda su zo su kankane waje, wanda a ƙarshe rufe bayanansa da cewa fa to yana kira ga Donald Trump da ya zo ya kawo demokuraɗiyyar Najeriya ɗauki, ba iya shi kaɗai ba ma, har manyan ƙasashen da suke da ƙarfi cikin demokuraɗiyya. To godin da ba san me ke faruwa ba, duk wannan abin ya faru ne fa a yau ɗin nan bayan da aka ce gwamna Ƙauran Bauchi da kuma ragowar wasu wani gwamna ne sun halarci shelkwatar PDP ta ƙasa a Abuja, wanda ku biyo na part 2 zan samu ku bidiyon lokacin ma da aka balle ƙofar aka shiga, wai da a ƙarshe ma sai ruwan tear gas aka yi, kowa ya ji a jikinsa. To a ƙarshe dai ni da farko da ji labarin ana ta yaɗa cewa fa ya kira ga Donald Trump ya ceci dimokuraɗiyyar Najeriya, wallahi na ɗauka da wasa ne, ashe da gaske ne da naga bidiyon. Wasu na ganin cewa fa kalamansa ma fa a farko fa da yake cewa fa wai a Najeriya ba fa iya kisan gillar Kiristoci bane ake da buƙatar Donald Trump, har a ɓangaren dimokuraɗiyyar Najeriya ma ana buƙatar Donald Trump. Wannan yake nuna da cewa fa kaman ko yana gaskata maganar cewa ba ana kisan gillan ga Kiristoci kenan. Wannan tambayar kowa yake a ƙarƙashin comment section lokacin da na duba. Inda suke cewa a'a, ba haka yake nufi ba, yana nufin cewa kamar yadda Donald Trump ya ce zai ceci Kiristoci a Najeriya lokacin da magana an ce ana kisan gilla ga Kiristoci ne a Najeriya, wannan dalilin yasa shi mai amfani da wannan kalmar yake so isar da sakonsa. To har yanzu dai wasu na ganin cewa wannan kiran da yawa Donald Trump ya yi daidai, domin dimokuraɗiyyar Najeriya sai dai addu'a. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, bai daidai ba, domin 'yan ƙasa su ya kamata su gyara dimokuraɗiyyar, ba wani shugaban ƙasa ne zai zo ya shigo ya gyara musu ba. Wannan shine me za ku ce dangane da wannan al'amari da ya taso? Ku biyo ni a part 2 don ganin yacce ta kaya lokacin da aka balle wannan gate ɗin na shalkwata aka shiga da dai sauransu.